Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afra ta wallafa. Ta Sallah da ke ci gaba da kalle-kallenta cewa ta yi cap jan, shi yasa ake cewa hankali shi ke gani, wai wani ya je Kano bai ga mota ba, yo in ba haka ba irin motocin nan na garin Kano kwantsama kwantsama kamar jamfa a Jos. Duk da dai ban taba zuwa Jos ɗin ba, amma gaskiya yawan motocin Kano ya ɓaci, yanda ka san ba mutane kaɗai ne ke hawa motocin ba har da aljanu wallahi. Daga Tsahare har ɗan sahun babu wanda ya tanka mata. A haka suka ci gaba da tafiya. A daidai ƙofar gidan aka sauke su, suna sauka sai Tsahare ta tsaya tana baiwa ɗan tsawo kuɗinsa. Ta Sallah kuwa dama ta biya shi, don haka sai ta ɗan tsaya daga gefe take jiranta kusa da wasu mata guda biyu da ke kuskus. Wallahi fa na faɗa miki, maciji sakasan ɗin ke zama yayi ta firgita mutane. Idan kika ji irin ukubar da mutanen gidan nan ke fuskanta za ki yi mamaki, cewar ɗaya daga cikin matan da ke tsaye a gefe. Ta Sallah da ke sauraron su cikinta ne ya ba da wani kululu, ta fara zare ido, a take ta ji gaba ɗaya kanan ma ta ginshe ta. Ji take yi kamar kar ta shiga cikin gidan nan. Ikon Allah, shi kuma irin tasa baiwar kenan, to gaskiya dole mutane suke tsorata, yo ina kai ina maciji. Ɗayar ta ce, ke dai bari, kuma fa haka suke kwana da shi ɗaki ɗaya. Har kakan mai jegon fa, wai ita inna Azumi. Ai sunan azumin da aka ambata shi ya ƙara tabbatarwa da ta Sallah jariran 'yan biyun da suka zo duniya ake nufi. Mu je mana, ga gidan fa kina gani mutane sai shiga da fita ake yi. Ni wallahi na kosa na sanya Amina a idanuna. Cewar Tsahare tana kallon ta Sallah da gaba ɗaya jikinta yayi sanyi kalau kamar dai ba ita ce ta ishi mutane da surutu ba ɗazu. Kai, ai ni unguwar duk sai na ji kaina yana juyawa. Da alama mutanen ɓoye na ne ke son tashi shi yasa. Idan kika sa na ɗan sahu za su maida ni tashar mota in koma gida ko? Cewar ta Sallah, dan duk sanda take yi wa birni gaba ɗaya ya fice mata a rai, dan gaba ɗaya hanjin cikinta ya hautsina. Ki koma gida kuma garin yaya? Wato sai da kika zo har ƙofar gidan sannan tsoron mai zai je ya dawo ya zo miki? Ai ni dama na san babu yanda za a yi Azumi ta ce ki zo nan. Cewar Tsahare tana yi wa ta Sallah wani kallo. Eh, bata gayyace ni ba da Allah. Yi maza ki sama min ɗan sahu ya maida ni tasha. Cewar ta Sallah don gwara Tsahare ta ce mata komai akan ta shiga gidan da maciji yake. Ai fatan da kin riga da kin zo to komai ta fanjam fanjam wallahi. Tsahare ta faɗa tana kaɗa kanta Sallah suka tasar ma shiga cikin gida. Ita ko inna tunda ta fara na fulfulin nan ko hutawa ba ta yi. Haka take bari sai ta yi raka'a huɗu sannan ta sallame, ta rinka jero addu'o'i, ta rinka kuka, hawaye na zuba tana neman yafiyar Ubangiji. Hakika inna tana cikin tashin hankali domin ba ƙaramin abu ba ne a ce ka san ranar mutuwarka. Duk da zai kasance zaka ke neman yafiya kafin lokacin, amma tabbas zaka shiga tashin hankali. Shi yasa yana daga cikin hikima ta Ubangiji ya ɓoye bayanin sanin ranar mutuwa. Da a ce kowa ya sanar da wa'adinsa zai cika, to tabbas za a ci gaba da rayuwa cikin tashin hankali. To wannan halin shi inna ta shiga. Tana jin sanda Sadiya ta tashi tana shayar da yaranta da suka tashi, amma ko daga kai bata yi ta kalle ta ba, har sai da aka kira sallar asuba tana nan tana ibada, amma kuma ko alamar bacci babu a idanunta. Dan gani take yi ita da ke shirin barin duniya ma baki ɗaya, to ba ta da wani lokacin jin daɗi a cikinta. Haka ta tashi ta je ta tsaya akan Imran tana kiran sunansa. Ya tashi ya tafi masallaci. Imran kuwa dama shi kansa bai koma bacci ba, dan gaba ɗaya sai ya ji tausayin innar har ma yana da na sanin yi mata abin da ya yi mata. Dan tun lokacin da ya kama hannunta irin yadda ya ga ta rikice da kuma bayyanar tashin hankali a tare da ita, shi ya sa ma ya yi saurin cewa nan da sati 2, amma da niyyarsa sai ya dinga ja mata rai yadda za ta tsore sosai, amma ganin ta tsorata sosai shi ya sa ma ya ƙyale ta. Kuma yanzu yana tsoron ya fito ya faɗa mata gaskiya ido ya juye da mujiya. Dan ya san inna ba kanwar lasa bace, dole za ta yi shirin ɗaukar fansa, don haka sai ya bar maganar a zuciyarsa, yana fatan Allah ya sa ta saki ranta ta yi rayuwa cikin salama a kwanaki 14 da ya ce za ta mutu. Duk da ya san da kamar wuya gurguwa da auren nesa, amma dai yana fatan hakan. Tana kiran sunansa sai alam ɗin wayarsa ya shiga ƙara, don haka sai ya yi kamar ƙaran wayar ne ya tashe shi. Inna, har kin tashi ke ma? Ya faɗa cikin sanyin murya, don duk da a gabansa take tana kiran sunansa, amma in ta kira shi sau ɗaya sai ta ja carbin da ke hannunta bakinta ya motsa, sannan za ta ƙara kiran nasa. Abin ya so bashi dariya sosai, amma sai tausayinsa ya danne dariyar. Kai ya Imrana, ni dama ina nan ido biyu, ai ban koyi gyangyaɗi ba. Ya ce Allah sarki inna, ki ce dai yau duk mun sha addu'o'i mun more, ya faɗa dan ya ɗan jata da hira ta saki ranta ko yaya ne. Dan yana ganin ya tauye ta, saboda ita duk abin da take masa na iya duniya ne, ma'ana dai ba ta masa abin da zai nuna barinsa duniya.
Duk da maciji ma abin hallakarwa ne, amma ya san daga an raba shi da shi to zai daina jin tsoro, ita kuma ya mata abin da koyaushe za ta kasance cikin tsoro ne mai tsanani. An muku kan babu laifi, amma fa kaina kaɗai na yi wa gaskiya, daga baya ne na yi da sauran al'umma, don addu'ar da kai a jam'i ta fi sauran karɓuwa akan wacce ka yi wa kanka kai kai kaɗai. Ya ƙara cewa Allah sarki, mun gode inna. Bari na yi sallah a je a shigo da abin yanka na suna, wanda tun ranar da kika zo kike yi da bakinki cewa ba a kawo ba. Ya faɗa lokacin da ya tashi yana ‘yar dariya duk dan ya sanya inna farin ciki. To Imrana, ta faɗa cikin halin ko in kula ɗin nan. Haka ta shige ɗaki ta bar shi dan ba ta so ta yawaita magana lokacin ta ya tafi a banza ba tare ta yi istighfari ba. Haka dai Imran ya yi shirin zuwa masallaci, zuciyarsa duk babu daɗi. Bai taɓa jin yayi da na sani ba akan abin da yake yi wa inna sai yau. Duk da a da ya ɗauka cewa duk abin da ta yi masa sai ya rama, har ma yana ikirarin ramuwar gayya ai ta fi ta gayya zafi. Amma kuma yau ya ji babu daɗi sosai. Yana dawa daga masallaci ya samu suna ɗan zantawa da Sadiya, amma har lokacin carbinta yana hannunta. Haka inna ta fito ta ɗora ruwan wanka, a lokacin ne kuma Imran ya ɗauki kayan nan da ya yi amfani da su ya ɓoye a durowarsa kafin gari ya waye ya fice da su daga gidan nan. Wai ni inna, dama kin san ba kya iya kwanciya da ƙunshi kika yi kika kwanta? Kalli yadda kika ɓata ƙafarki, ai da ma baki yi ba da wannan caɓe ƙafar da kika yi wallahi. Kuma gashi ya kama sosai, sai dai gaba ɗaya kin caɓe shi. Cewar Sadiya da za ta tafi ta shiga wanka, tana kallon inna da ke ajiye ruwan wankan za ta fara yi wa yara wanka. Kallon kafar kawai inna ta sauke wata ajiyar zuciya. Tana rayawa a ranta cewar kafar da saura kwana 13 a binne ta a cikin ƙasa, menene ma na damuwa da caɓewar ƙunshi. Sadiya jin inna bata bata amsa ba sai kawai ta kaɗa kanta ta fita don ta lura inna shiru ya fiye mata a yau, ko magana bata sanyi, ga babu walwala a tare da ita. Bare ma ita take murna aminiyarta za ta zo yau, amma sai ta ga yau ɗin ko murna babu, ko maganar tsaharan bata yi ba. Wanda koyaushe bakinta motsi yake alamar tana karanta wani abu, ta kasa gane dalilin yin hakan. Ta san halin inna dai bakinta baya shiru, baya rabuwa da abin faɗa, amma kuma yau sai ta ga innar ta canja mata. Bayan Sadiya ta yi wankanta ne ta shirya abin ta tsaf, lokacin har mama da Ashraf sun zo, ga kuma ƴan uwan mama duk sun fara zuwa. Haka zalika Hajiya da makotanta da wasu daga cikin danginta sun iso. Gida dai sai son barka domin ya fara cika, kuma sai maganar maciji ta kwanta kamar babu ita don kowa sai sabgar gabansa yake yi. Ashraf da mama da Hajiya kai da dukkan wanda ya san inna mamakin ta kawai ake yi yau, don akwai wasu daga cikin matan nan da suka zo ranar da aka yi musu ƙunshi ƴan uwansu Imran. Amma ganin inna shiru-shiru yau su ma sun fahimci akwai damuwa a tare da ita. Kowa sai ya tambaya ko lafiya, sai ta ce lafiya ƙalau. Wasu dai sun danganta hakan da cewa ko wani abu ne ke damunta kuma ba ta so ta faɗa. Dan da ƙyar ma ta yi wanka, ko shi ma sai da Sadiya ta matsa mata. Ko da ta fito babu abin da ta shafa, kawai a tamfarta ta ɗauka ta sanya ta ɗaura ɗan kwali. Ta ɗauki carbi ta zauna a kan kujera tana ta lazimi, tana kallon shige da ficen mutane. Ana ta hada-hadar yin abubuwan suna, don ko lokacin da aka shigo da raguna manya-manya guda biyu da tunkiyoyi su ma guda biyu, Inna tana gani aka shigo da su, jim kaɗan aka fita da su, aka dawo da su a yanke, aka rataye, amma ko cikanka inna bata ce ba. Imran ma lemuka katan uku ya siyo mata da kek irin mai biyun nan ƙanana guda 50 don ta yi farin ciki. Ya ce ga kashinta nan ta raba wanda take so, amma haka ta karɓa ta yi godiya da fatan alkhairi. Ba wai don ta ji abin ya burge ta ba, sai dai kawai ita yanzu komai na duniyar ya fice mata a ranta, ta fi so kawai ta ganta a gidan mijinta hankalinta zai fi kwanciya. Tana nan zaune kamar an ce ta ɗaga kanta, sai kawai ta hango aminiyar ta tsahare riƙe da kaya ta shigo. Tabbas ta ji daɗi a ranta, amma ba kamar yadda take zaton ji a baya ba. Kafin ta tantance sai kawai ta hango ta sallah da wani bokiti da galan da wata jakar kaya madaidaiciya a hannunta. Ai inna da ta wani ajiyar carbi a gefe ta ji wani takaici ya tarnake ta, ai cikin hanzari ta tashi tsaye kafin ka ce kwabo ita ma bata tantance ba sai kawai ganinta ta yi a bakin ƙofa ta taho a fusace kamar kumarcin maciji. Yau ake yin ta, lallai ta sallakin ga makwanci na, har ni zaki zo wa sunan jika ban gayyace ki ba? Saboda fa bana son ki raɓe ni, na fi son kullum hawainiyarki ta kiyaye ramata. Shi yasa ko da bikin Halima ban gayyace ki ba, amma shine saboda ƙoƙari faɗa wa mijin baya tariya, kika ɗauko ƙafa kika zo ko, duk da cewa na san ruwa baya tsami banza. Amma ki sani sara da sassaƙa ba ta hana gamji toho, kuma wallahi iya gani iya ƙyalewa. Wannan abin da kika yi yawon a ci ne, an kori kare daga gindin ɗinya.
Amma ki bar murna dan karenki zai kama zomo. Amma duk da haka na san ba za a tambayi kalwa zaƙin miya ba, sai dai a tambayi barkono a sha labari. Tabbas yau allura za ta tono garma, domin kuwa babu wahalalle sai mai kwaɗayi. Duk da kin cika burinki kin zo birni, dama Hausawa sun ce buƙatar maje haji sallah, amma yau zan nuna miki zafin nema baya kawo samu. Kuma duk wanda ya ce wutar kara ta kwana tana ci, to tabbas bai yi bacci ba. Ta sallah, yau zan nuna miki wanda zai je sama ya taka leda, to haƙiƙa ya ci ƙarfin tafiya. Inna ta faɗa a zuciyarta lokacin da ta taho a fusace gadan-gadan ta iyo wajen ta sallah. Ta sallah wacce dama gaba ɗaya zuwa birnin take da na sani, duk da cewa da na sani ƙeya ce, amma kuma ita babban tashin hankalinta macijin da aka ce akwai a cikin gidan nan, wanda ta ji labarin cewa ɗaya daga cikin tagwayen ne ya koma haka. Ga kuma hango inna ta taso kamar wata kububuwa, hakan ne ya ƙara tada mata hankali. Wato dai bokitin fura da galan ɗin nono da take sa rai za su kankaro mata da mutunci a wajen kishiyarta ba haka ba ne. Dan kwata-kwata bata ga kyan wuri a kunnen jaka ba. Shikenan yanzu Azumi za ta kunyata ta a cikin jama'a, duk da ta wani ɓangaren tana jin ƙwararre ta kwaɓe a tsakaninsu da Azumin ko ta sami damar barin gidan, don ta san dai idan suka kwashi 'yan kallo to tabbas ko dan neman maslaha a ce ta koma inda ta fito. Ita ma Tsaharan za ta bata goyon bayan hakan, wanda ta ƙi bata a ƙofar gida, dan da ta bar ta ma da tuni ta kai tasha ko da kuwa a ƙafa ne, dan an ce sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Duk da ta san ba za ta iya zuwa ba, sai dai ta yi tambaya don matambayi baya bata. Tsahara ma ganin aminiyarta ta doso sai jikinta ya bata yau za a yi ta ta ƙare, don dama ta san da walakin goro a miya, don ta san ko menene tsakanin Azumar sallah to shigo shigo ba zarfi ba ne. Don ko me za a yi sai dai ya zama bita da kulli ne dukan kabarin kishiya, don dama ita ta san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Inna kuwa sai ta zo dab da su sai zancen mala'ikan mutuwa ya faɗo mata na saura sati 2 ta mutu. Kuma dai yau ma tun da gari ya waye har ta ci kwana ɗayanta, saura 13 kenan. Don ita lokacin da ta hango ta sallah gaba ɗaya sai ta ji wani irin kishi ya tarnike ta. A take ta sha'afa da halin da take ciki, don bata ma san lokacin da ta ajiye carbin nata ba. Kawai dai ta ganta ne ta tunkare su cikin zafin nama, amma tuno da mala'ikan mutuwa da kuma cewar in ma kishi take yi to wanda take kishin dan shi ma za ta mutu ta bar shi da kishiyarta, ita tata ta kusan karewa, to menene ma na ɗaukar duniya da faɗi ita da za ta bar ta ma nan da kwanaki kalilan. Wani uban washe baki inna ta yi na ƙarfin hali, dan ita yanzu in ba lalura ba ba ta ƙaunar ma a ga haƙorinta, saboda ai wanda ke cikin farin ciki shine zai yi dariya. Amma kuma yanzu ya zama dole ta saki fuska wa jama'a, har ma da ta sallah, dan an ce shimfiɗar fuska ta fita tabarma, kuma ta haka ne ma mutane za su yafe mata, su yi mata addu'a idan sun samu labarin mutuwarta. Kuma wannan dama ce da za ta yi amfani da ita wajen gyaran mu'amalarta da kishiyarta, wanda dama ya dace tun a baya hakan ya kasance, don ko da a ce mutum bai san ranar mutuwarsa ba, to ya sani tabbas wannan ranar akwai lokacin da za ta zo, ko ba daɗe ko ba jima, sai kowa ya kwanta dama. Don haka yana da kyau ka mu'amalanci mutum da mu'amala mai kyau, don shaidar mutane ita ce ta kiyama. Iya yaban da za a yi wa kyawawan halayenka, iya yadda mutane suka ji daɗin mu'amalarsu da kai da su ne. Don haka kyakkyawar mu'amala ma tana da kyau. Sannunku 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 da zuwa mutanen arziki. Sannunku da ɗabbaka zumunci, cewar inna tana ƙarasowa wajen su, fuska a sake take kallon ta sallah da Tsahare. Ba ta sallah ba, hatta Tsahare ta yi mamakin wannan tarbar da inna ta yi musu, kuma ta kasa gane dalilin yin hakan. Don ta ga a yanda ta zo, amma bata sanya aka yi ido ya juye da mujiya ba. Don ta san halin Azumi, ba wai don ta ga mutane ba ne za ta ɓoye abin da ke ranta ba, haka take fitowa ta nuna gaskiyarta. Ita dama 'yar gaskiya ce, ta sallar mutuwar tsaye ta yi ganin Azumi ta sauya daga yadda ta nufo su da farko. Sai gaba ɗaya ta yi fasta, mamaki da al'ajabi suka daren mata lokaci guda. Don ita da a ce a wulaƙanta ta a bainar jama'a, gwara ta bari ta koma gida bayan ta gama zaman wanka, sai ta yi mata dukkan abin da za ta yi mata. Sannan dai ta ji daɗi da kuma buri da alfaharin yadda kishiyar tata ta tarbe ta, sai kawai ta ji babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Da a ce haka suke zaune tun farko, ai da tuni ta yi ta zuwa Kano babu adadi, don da Azumi za ta gayyace ta wurin danginta idan suna zaman lafiya. Kuma ko da a ce bata gayyace ta sunan nan ba, zaman lafiya suke yi, ba za ta ji koɗar ko shayen zuwa ba. A take ita ma ta sallah ta sake marmashi tana kallon inna Azumi, ai gaba ɗaya sai suka zame wa Tsahara TV, ta kalli wannan ta kalli wancan. Ke kallon ya isa haka, cewar inna cikin zolaya tana kallon Tsahare da ta saki murmushin jin daɗi lokaci guda, don ita ma ta ji daɗin yadda aminiyar tata ta tarbe su. Haka inna ta shiga da su tana murna, Don ita ta karɓi bokitin farar hannun ta Sallah, tana zolayar Tsahare, wai ba za ta karɓi kayanta ba, kayan ‘yar uwarta ta Sallah za ta karɓa. Haka dai ta yi musu masauki tare da gabatar musu da abin kaiwa baka. Nan ta Sallah ta gabatar wa da Inna nono da fura a matsayin abin da malam ya ce a kawo, ita kuma ta fito da riguna da 2,000 ta baiwa Inna wai a baiwa mai jego. Aiko Inna ta yi godiya sosai, amma ta ce ba za ta karɓi kuɗin ba don wahalar ta isa haka. Ita kuma ta rantse akan ba za ta karɓa ba tunda ta yi niyya. Kuma ai ba innar ta baiwa ba, jikarta da 'ya'yanta ta baiwa. Sosai Inna ta ji daɗin kyautar da ta Sallah ta yi, dama zuciya tana son mai kyautata mata. Kuma sai Inna take cewa ashe haka zaman lafiya yake da daɗi, Tsahara ma turmin atamfa da riguna biyu ta kawo. Haka dai aka sha godiya da fatan ƙara samun danƙon zumunci. Sai da ta Sallah ta tafi yin alwala ne Inna da Tsahare suka samu keɓewa. Wai ni Amini, me yake damun ki ne? Ke da kika zo birni don ki yi murna abinki, sai kuma na zo na ganki duk a wani firgice? Ke dai bari wallahi, zaman wankan nawa ne ya zo da wani sabon salo, kamar yaya fa? Yau Hassan ɗin ne maciji yake zama, tunda na zo a harƙalla ake yi. Dan wata ran ma ina ake zama a ci abinci ana ta gudun fanfalaki gudun ceton rai, duk fa hankali ba a kwance yake ba wallahi. Dan ma dai ni ina da ƙarfin hali ne, da wallahi ba lallai ki same ni yanda kika ganni a yanzu ba. Nan Inna ta shiga baiwa aminiyarta labari tun daga ranar farko da ta yi aron gama da aljani har kawo yanda aka sha artabu da maciji da jama'a, babu abin da ta rage mata, amma dai bata faɗa mata labarin mala'ikan mutuwan da ya ziyarce ta a daren jiya ba, wanda shine silar dawowar ta yanda ta ganta. Ta dai faɗa mata gaba ɗaya hankalinta ya yi gida, so take ta tafi idan so samu ne gobe idan za su tafi ta bi su. Sosai tsaban mutane da macijin da Inna ta bata, musamman zuwan malam mai sittin wata kan wata, da zuwan su mama da yanda suka rungume juna, da shigar Imrana tukunya. Kai ta sha dariya sosai a wajen da Inna ta ce an rufe ta a cikin firiza, da yanda suka yi artabu da aljani a ban ɗaki. Duk cikin labaran nan babu na yarwa, dan dariya dai ta sha shi sosai. Sai ta tsagaita ta ce akwai dai wani abu da zai sake tafi, dan na san maciji ba zai sake tafi ba. Inda shi ne da tunikin bar gidan nan, menene wannan ya sanya har kike nuna wa ta Sallah ƙauna da kulawa? Lallai wannan ba ƙaramin abu ba ne. Shiru Inna ta yi tana so ta faɗa wa aminiyarta, tana tsoron mala'ikan nan tunda ya ce kar ta faɗa. Haka dai ta ce mata babu komai. Da yamma haka su Tsahare suka sauya kaya don gidan suna ya cika tafi yanda ba a yi zato ba. Dan duk an ɗauka ba za a zo ba saboda macijin nan, to kuma cikin ikon Allah sai ma Hassan ɗin ya zauna a mutum bai zama maciji ba a ranar suna. Haka aka sha kiɗe-kiɗe har da 'yan kiɗan ƙwarya, da ƙyar su ta Sallah suka ja Inna wurin kiɗan ƙwarya don ta ɗan taka rawa. Dan har da liƙi Imrana da Abid da Sadiya da Ashraf suka yi mata, sai dariya jama'a suke yi da yanda Inna take taka rawa da kuma yanda ake zuba mata kuɗi. Kowa yana murna dan gaba ɗaya hankalin mutane sai ya dawo wurin kiɗan ƙwarya, dan sosai Inna ke ba mutane dariya. Haka dai taro ya watse kowa da kayan rabo masu yawa, sai dai fatan Allah ya raya. Haka Imrana ya koma gidan Hajiya ya kwana saboda bakin Inna, dan daɗi yake ji ya ga ta ɗan saki jikinta ma. Haka suka yi hira sosai, amma suna yin bacci Inna ta tashi ta kalli gabas, haka ta kwana tana sallah da lazimi. Washe gari haka aka yi wasu Tsahare 19 ta arziki. Lemon ta Sallah da Tsahare kowanne katan-katan Inna ta ba su, kek guda 20-20, sannan ga wanda Sadiya ma ta ba su. Sosai Inna ta so ta bi su amma Imrana ya hana ta. Dan yana so ta zauna a nan ya dinga ɗebe mata kewa. Haka dai ta zauna ba don ranta ya so ba. Bayan suna da kwana biyu Imrana da Abil suka zo da wani malamin sunna ya shiga yi wa Hassan addu'a. Yar da yana yi sannan aljanin ya bayyana kansa yayi magana. A nan ya faɗi cewa tun lokacin da aka haifi yaron ya shige Hassan. Don koyar da bayan Hassan yake alamarsa ce, ba wai a haka aka haife shi ba. Duk da ana samu a haifi tagwaye da baiwar zama maciji, amma shi na Hassan aljani ne. Haka aka fitar masa da shi, sosai kowa ya farin ciki da murnar hakan. Inna dai haka ta ci gaba da rayuwarta wurin kankan da kai, da komawa ibada da kasancewa da mahaliccinmu, ko da yaushe tana bauta masa. A haka ta cika kwanaki 13, ana gobe kwananta 14 za su cika, sosai aka kasa gane kan Inna, haka ta wani kuka da neman yafiya. Kuma ta ƙi faɗin dalili, har malam ma sai ta kira sau ba adadi tana neman yafiyarsa. Ranar da kwanaki kuwa suka cika Inna ba ta magana sai ta bebaye. Dan kawai a sallaya take, sai dai ta tashi ta sako alwala ta ci gaba da sallarta. Kai har gari ya waye Inna bata mutu ba, kwanaki 14 sun cika har da kwana ɗaya, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Sosai Inna ta yi mamaki, tana ta tunanin shin su ma mala'iku suna mantuwa ne? Ko kuma yawan ibadarta ne ya sanya aka ƙara mata kwanaki. A haka dai ta ɗan saki jikinta, amma kuma yawan ibada da lazumi ya gama zame mata jiki. Duk da dama kasancewarta mai yawan ibada, amma dai ta ƙara fiye da yadda take yi a baya. Gudun duniya ya ƙara shiga zuciyarta sosai.
A haka ta yi kwana 40 ɗinta. Ta haɗa kayanta ta je ta yi wa Hajiya da su Mama da Ashraf sallama, suka haɗa mata 19 ta arziki, haka ta baro Sadiya da jariranta cikin ƙoshin lafiya. Duk da tana jin babu daɗi da za ta rabu da su, Imran da Abid ne suka kai ta har gida a motar Abid, sosai su ma suka ji babu daɗi lokacin da za su baro su Inna, dama aka ce sabo turken wawa. Imran ya nemi yafiyar Inna akan abubuwan da suka faru, har sai da ya bayyana mata cewa shine aljaninta kuma shine mala'ikanta. Ta ce, "Kai Imrana, amma ka iya shegantaka. Yo Allah na tuba, ai ka tsurar da mu gaba ɗaya, ka sanya ina jiran mutuwata." Ina ta faɗa tana dariya, shi ma Imran ɗin da Abid dariyar suka yi. Ai kuwa Inna ta ce ta yafe wa Imran, shi ma kuma ta nemi yafiyarsa. Suka baro Inna suna kewarta. Don har suka shiga garin Kano labarin Inna kawai suke yi suna dariya na irin yadda ta sha yin abubuwan abin dariya da cikin mutum zai kulle. Tunda Inna ta koma gidan malam, zaman lafiya yawan tsakaninta da ta sallah. Sosai malami ke jin daɗin zamansa a yanzu, Inna kuwa kullum ta tuno Imran ne silar gyara rayuwarta sai ta ji daɗi sosai ta dinga sanya masa albarka. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afra ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, musamman Mujtaba Abdulrahman. Zainab mai agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.